A rubuta kenan.
A tsara abu, A rubuta shi a wannan ɗin shi yafi, amma ka ce abu a lokaci ɗaya kai tsaye ba zai samu yadda ake so ba gaskiya.
Allah jaruma.
Haka ne.
To yanzu misali, a waƙoƙin nan da kika yi dai, kin kai shekara nawa kina gudanar da harkar ki na waƙa?
Gaskiya aƙalla yanzu na kai shekara 3.
Kina gudanar da aiki na waƙa, kuma an samu nasarori a kanta.
Sosai ma kuwa.
To wane nasarori kika samu yayin da aka ce kina gabatar da waƙoƙi?
Ka san abin sirri ne, akwai nasarori da yawa daga ɓangaren jama'a kuma ɓangaren yanayin samu na aljihu. Kowane ɓangare dai akwai nasara a kai.
Gaskiya ne.
Da haka sai dai ba abin da za mu yi sai dai mu yi wa Allah godiya. Allah ya ƙara rufa mana asiri, ya ƙara buɗa mana, kuma ya ƙara ɗaukaka mu akan harkokinmu na alkhairi.
To yanzu misali, duk wanda yake buƙatar waƙa, wane mataki ya kamata ya bi?
Mataki na farko shine ya bi ta hannun DZ Hausa TV. Wato mai channel ɗin DZ wato Ahmad Safwan DZ Hausa.
Hausa TV. DZ, eh.
Idan ta ɓangaren YouTube ne, channel ɗin nan aka ga abubuwa na ake buƙatar waƙa ta. To aka biyo ta hannun DZ Hausa TV Ahmad Safwan.
A yi magana.
A yi magana, zai sanar da ni saboda muna tare da shi.
To yanzu a faɗo lambar wayarsa kenan, ita ce 070 60 74 55 74.
Confirm. Haka ne.
Haka lambar take, ko kuma 0h135 0274. Menene ƙarshen ne? Kin san abubuwan ne, amma dai za mu sata akan.
Eh, ya kamata dama a sa shine ma abu mafi sauƙi wanda kawai ko ta ana gani za a iya ɗauka, ba wai wani wahala za a sha.
To ba damuwa, za mu sa lambar waya ga mai buƙatar waƙar biki ko suna ko ta siyasa. Duk wanda kake so ka yi magana, jaruman mu Amina Lawan za ta gabatar da wannan shahararriyar waƙa.
Na gode, na baku lafiya.
To mun gode da wannan 'yar tattaunawa da muka yi da ke.
Na ga kyamarar ta yi rawa.
Eh, mu je rolling, action.
Assalamu alaikum. Sunana Minal Abubakar yar mama. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Hausa TV ta DZ.
Ai kin ga daga cewa DZ Hausa TV, daga nan zaki ɗaura rolling, action.
Har ma kuma ta ɗebe maka kewa. Haka ne? Saboda ni gaskiya tana ɗebe min kewa sosai. Ina alfahari da wannan tasha taku, ko in ce kuma tamu ta DZ Hausa TV. Akwai waƙoƙi, fina-finai, da fira da jarumai, da fira da mu ma kanmu. To suna sawa kala-kala, shi yasa nake samun nishaɗi sosai ingantacce a cikin wannan tasha taku ta DZ Hausa TV.
Assalamu alaikum yan uwa masoya da abokan arziki. Sunana Abubakar Usman, wanda kuka fi sani da Killina. Wannan tasha mai inganci, watan DZ Hausa TV, tasha mai nishaɗantar da al'umma. Tashar nan dai gaskiya tasha ce mai kyau, mai daɗin kallo, mai abubuwa dai na nishaɗi, irin su barkwanci, irin wasan kwaikwayo, irin wannan waƙoƙi dai na zamani da ake yi. To ku biyo mu ku sha kallo lafiya. Saboda haka tana nishaɗantar da mutane, akwai abubuwa, tana fira da manyan jarumai dai da kuka sani, sauransu, har da mu ma gabaki ɗayan mu. Saboda haka suna tare da mu, ku biyo mu ku sha kallo. Allah ya sa mu dace. Domin waƙoƙin Hausa irin su comedy, irin fina-finai dai sauransu dai ga su nan, har da na Indiya suna haskawa, irin su tafsir, sauran abubuwa dai, waƙar begen Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk dai ga su nan dai, abubuwa iri-iri, ba abin da ba sa yi wannan tashar, gaskiya ne. Ta Hausa TV taku ce, tasu ce, wa'annan ma tasu ce, mu ma tamu ce. DZ Hausa TV, DZ Hausa TV, DZ Hausa TV. Ina mai hawan jini, ina mai tension na rayuwa, ina ke da mamme.
Sunana Fa'iza Abdullahi. Ku kasance da ni a hirar mu ta gaba a tashar DZ Hausa
TV. Akwai kuma maganganu da kika yi a cikin wannan tasha masu ma'ana. To don haka kar ku sake, kar su sake a baku labarin wannan shahararriyar hira.
Zan dawo maka.
Eh, da muka yi da jaruma, kawai ɗora.
Ku kasance da tashar DZ Hausa TV.
Kada ku sake a baku labari, akwai labaran da muka yi muhimmai da dai abubuwa da ya shafi kowa da kowa zan ce. Kada ku sake a baku labari, ku jira.
Amma wani suna ake gaya musu wanda za su saurin gasa ce wannan jarumar ce, wanta ce, mun gane ta?
To zan iya cewa Bilkisun Daɗin Kowa.
Budurwar Ƙofar Audu kenan. Me sai da abincin 'yan gayu. Me sai da abincin 'yan gayu na Daɗin Kowa. To mun gode, ku saurari wannan shahararren hira da za mu da jaruman mu Bilkisu, sunanta na ainihi Fa'iza. To mun gode, jaruman mu.
DZ Hausa TV, DZ Hausa TV, DZ Hausa TV, na kira sau uku. Jama'a, assalamu alaikum. Na san za ku tambaye ni ku ce me yasa nake ta koda wannan channel ɗin. To abin da yasa nake ta koda wannan channel ɗin, channel ne da yake kawo mana fina-finan Hausa masu nishaɗantarwa da comedies comedies wanda ko mai hawan jini in ya kalla sai ya ji ya warke. Da kuma waƙoƙi na Hausa wanda suke sa mu nishaɗi da nishaɗantarwa da kuma faɗakarwa, wanda zaka kalla ka ji kayi dariya, kayi nishaɗi cikin kwanciyar hankali. Shi yasa nake ƙara gaya muku kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar an ɗaura. Kar ku manta fa, DZ Hausa TV, DZ Hausa TV, ku danna ƙararrawa fa. Na gode, masoyana.
Sai na aure ki sannan zuciya za ta huta. Na zamo angon ki, ke kuwa ki zamo matata. Wai dube sahiba, baki ce mini komai ba.